Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Musa Bala Zage, kuma insha Allahu a wannan bidiyo zan yi maganar yadda ake wato adding network chain na Brise akan MetaMask, da kuma yadda za a yi adding contract a cikin MetaMask domin a yi withdrawal na wato ainihin Bitcoin F. A farko abin da za ka yi shine, idan ka shigo cikin dashboard ɗinka na Bitcoin F, sai ka hau kan menu, ga menu nan. Idan ka hau kan menu, sai ka hau kan blockchain Bitget, ga shi nan blockchain Bitget. Bayan ka hau shi zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan, wannan shine wato ainihin network chain na Bitget, wanda shine za ka yi copy ka je ka yi adding ɗin shi a cikin MetaMask. Shine wannan, gashi. Shine wannan, gashi gaba ɗayan shi. Shine za a yi copy, sai a je a yi adding ɗin shi a cikin MetaMask. To, farko abin da za ka yi wato shine sai ka tafi wato cikin MetaMask ɗinka. Idan ka zo cikin MetaMask ɗinka, ni already ina da Brise, so amma yanzu zan iya goge wato ainihin chain ɗin domin na yi adding ɗin wani chain ɗin. Zan iya goge shi domin na yi adding ɗin wani chain ɗin, ko kuma in bar shi tunda zan iya adding ɗin wani again a bayan wannan. To, farko abin da za ka yi shine za ka hau kan wallet daga saman nan. A bayan ka hau kan wallet, sai ka hau kan add network. Idan ka hau kan add network, sai ka hau kan custom network. A bayan ka hau kan custom network, gashi nan ya kawo ka nan, ga network name, ga RPC URL, ga chain ID, ga symbol, ga explorer. So abin da za ka yi, sai ka koma cikin dashboard ɗin. Idan ka koma cikin dashboard ɗin, wato ainihin name kenan, network name ɗin, sai ka saka wato ainihin Bitget. Sai ka saka Bitget ko ka saka Brise mainnet. In ka sa Bitget ma is alright. Tunda shi network name ba ya danganta da yadda kake da buƙatar shi, tunda magana ake ta cewa kai adding da kanka. To, sai RPC URL. RPC URL ga su nan guda uku. To, amma dai abin da za ka yi, na yi recommending wato the last one kenan, wanda shine Ice Cream Swap. Sai a hau shi a yi copy. I'm sorry, sai a danne shi. In ka danne shi, zai baka daman copy, sai ka yi copy ɗin shi. Bayan ka yi copy, sai ka zo ka yi wato ainihin pasting ɗin shi a gurin new RPCR. To, daga nan sai ka ƙara komawa cikin dashboard ɗinka, sai ka ɗauko chain ID. Chain ID ga shi nan 32520, shi ma sai ka yi copy. Bayan ka yi copy, sai ka zo shi ma ka yi pasting ɗin shi a nan. Sai symbol, normal za ka iya rubuta Brise, wanda shine symbol ɗin da kake so ya fito. Sai ka rubuta Brise, ga shi nan. Sai explorer, shi wannan is optional. So amma duk da haka dai za mu saka shi. Shi ma sai ka zo ka yi copy, ka danne ka yi copy ɗin shi. Sai ka tafi cikin wato ainihin MetaMask ɗinka, sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting, shi kenan ka yi adding na network na Brise, wanda a shi ne za ka yi withdrawal na wato ainihin Bitcoin F ɗinka. So sai ka taɓa kan adding. Sai ka taɓa kan adding, ga shi nan. Ga shi nan ya hau. So already ina da Bitcoin F. So ga shi aka duba za a gani, ga shi already ya hau. To, sai kuma yanzu kana buƙatar contract address, wato na ainihin Bitcoin F. Abin da za ka yi, sai ka ƙara dawowa, sai ka taho ƙasan nan.
In ka taho ƙasan nan, wannan gashi nan, wannan shine contract address na Bitcoin F. Sai ka danne shi kai copy. Idan kai copy ɗin shi, sai ka koma cikin MetaMask ɗinka. Idan ka koma sai ka hau kan import token, shine wannan gashi ƙasan nan, import token. Idan ka hau, abin da za ka yi, sai ka yi pasting na wannan contract ɗin da ka je ka ɗauko wato a cikin dashboard na Bitcoin F, sai ka yi pasting ɗin shi. Kana yin pasting, already a scanner za ta scanning ɗin shi, kuma za ta baka sunan shi kenan directly. So in ya kasance bata baka wato sunan shi ba directly, to da kanka ma za ka iya rubuta. Ok, to gashi nan ma ta bani da kanta. So ta bani da kanta. Sai ka yi import. Kana taɓa import, shi kenan za ka ga wato ainihin sunan Bitcoin F ya fito a ƙasa. Gashi na import, already ina da shi, so amma sunan ya riga ya hau already. So abin da za ka yi, sai kuma ka yi copy na wannan wallet ɗin naka na Bitcoin F. Za ka hau wato ainihin kan receiving, sai ka yi copy. Idan ka yi copy, sai ka koma cikin wato dashboard ɗinka na Bitcoin F, sai ka koma sama, ga gurin withdrawal. In ka taɓa withdrawal, zai baka dama da za ka yi pasting na wannan wallet ɗin naka, wanda shine already gashi a sama. Bari in ƙara duba saboda na ɗauko contract address ɗina ɗazu, yana jiki already kan clipboard ɗina. So amma na ga shine mai ɗin nan na farko, sai in pasting ɗin shi. Sai withdrawal amount, wato adadin da nake so na yi withdrawal daga 10 millions ne. Already sun riga sun yi specifying na amount wanda shine za ka iya cirewa. Saɓanin da wanda za ka iya cire any amount that you like. So kawai abin da zan yi shine sai rubuta 10 million, tunda shine wato ainihin total amount da zan iya cirewa a rana. Sai in taɓa kawai, sai in yi save. Gashi nan, "Your withdrawal has been registered and will be processed within 48 hours." Wato cikin awa 28, sorry, cikin awa 48 shi Bitcoin F zai sauka a cikin wallet ɗinka. Wanda shine idan kai hakan nan bayan kamar gobe kenan, so za ka iya zuwa ka duba wallet ɗinka, MetaMask ɗinka kenan, za ka ga shi ainihin wannan coins ɗin ya sauka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.